A'udhu billah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'ad. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. A duba da abubuwan da suka faru musamman a cikin wannan satin na ƙarin samuwar rarrabuwar kan malaman addini game da zaɓe mai karatuwa na shekara ta 2023, inda aka zargi wasu daga cikin malaman addini da wato karɓar kuɗaɗe domin tallata wani ɗan takara ba tare da duba wato maslahar al'umma ba. Hankalin Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ya tashi sosai yanda ya ga kan malamai tun daga yanzu ya fara rabuwa, inda malam ɗin yake ganin wannan zaɓen na ta shekara ta 2023 akwai alamar cewa zai janyo wata gagarumar fitina tsakanin malaman addini, saboda kowa akwai inda ya karkata. Sai dai abin da yake tada hankali, ya fita da hankali a cikin abin shine waɗanda ake ba su kuɗaɗe ba su damu da maslahar al'umma.
Eh, kuma wannan karon sai dai Allah ya kiyaye. Amma ni abin da na fi hangowa a wannan zaɓen na 2023 da kake gani, to daga cikin dai matsalar da za a samu, wato zai raba kan malamai fiye da yadda baka tsammani. Malamai za su samu rabuwar kai, kuma alama ta tabbatar da haka. Saboda me? Saboda abubuwa da baka rasa ba na son zuciya da kuma rashin ƙiyada guda ɗaya lafiyayya, ƙiyada da ke iya tankwara kowa, kuma ƙiyada saliha, ƙiyada saliha ya zama duk abin da jagorancin zai faɗi ya zama ba san rai ba ne. A matsayinka na shugaba ce ana maka biyayya, idan ka ce a zaɓi wani za a zaɓe shi, in ka ce kada a zaɓi wani ba za a zaɓe shi ba, to kai ma ka tabbata ba a kan son zuciya kake faɗi ba, ko ba ka ba? Idan ya zama abin da kai ma kake faɗi a kan naka buƙatan ne da 'ya'yanka da matanka, wadatarku da wahalar saura, kai ma ba za a yi maka biyayya ba kenan, ko ba shine ba? Sai a samu matsala. Don haka ni abin da na hango a wannan 2023, to na hango rabuwar kan malamai, abin da alama ke nunawa. Kuma da ka saurara, wannan ya kulla, wancan ya yi mai ya kwanci. Ai na taɓa yin wata magana kwanan baya, sai dai ko in kun manta. Ya kamata hankalin malamai ya koma kan ya za a yi 'yan takarar nan wasu su janye ma wasu. Ina ga na faɗi wannan, wasu su janye ma wasu, kar a bari a kai zaɓe a haka, a ce wanda ba mu ba shi kaɗai ne, mu kuma namu 'yan takara nawa? Hudu, aƙalla ɗan takara huɗu gare mu, kuma kowane yana da masu bin sa. Kaga sai a ƙare a ji kunya. Su fa waɗanda ba mu ba, waɗanda ba mu ba, da na gabas da na yamma da na kudu da na arewa, wannan ɗan uwansu arne shi suke yi. Hatta motocinsu, tutar da suke sawa ya nuna maka shi suke yi. In dai kana ganewa, da wannan tutan ai bata, yanzu ko an fi cinikinta a wajen masu da tuta. Wai ina ce kuna gane yare na? Eh, yawa. Mu kuma a yau ina muka sa gaba? Sai mu sa kanmu a ɗaki, in ma faɗa za mu yi mun gama, sai mu fito wa mabiya da magana guda. Kai da ka ce abiwa na mai dalilinka? Kai ma da ka ce abuwa na mai dalilinka? Kuma a irin wannan gaba ina gaya musamman wasu da suke ɓangaren ahalus sunna, idan ana maganar zaɓe ba a maganar 'yan izala kaɗai, ba a maganar 'yan ɗariƙa kaɗai, ba a maganar 'yan kaza. Siyasa abu ce ta jama'a da yawa, kuma kana buƙatar kowa a lokacin da kake so ka tsallake. Idan yanzu aka ce 'yan ɗariƙa kaɗai su zaɓuwa ne, za a kai labari? In aka ce 'yan izala kaɗai su zaɓuwa ne, za a kai labari? Ɗariƙa ma ba kala kala ba ce, izala fa kenan. Dole in muna so sai an zo an zauna. Abinda muke cewa a yi da wuri, a yi da wuri, in ba a yi shi ba to muna iya zuwa mu ji kunya. Wannan ya faru da yake mu mun taso inda ake wannan gwagwarmaya. Mun taɓa yin kansila arne, kansila arne mu a wurinmu, wannan a Kaduna ne. Kansila arne, saboda musulmai uku sun tsaya sai ya kada su gaba ɗaya, suka dawo suka bi shi. Eh, saboda ba wanda isa ya faɗa masu, ba su ganin girman liman, ba su ganin girman kowa, ba wanda ya isa ya faɗa musu.
Kuma muna kallo ya zama shine kansila, da liman da mai unguwa da waye, gaban shi za a zo a faɗi. Ai kaga mun zube, ko ba haka ba? Muna kallo wannan ya faru. Shi yasa mu mun saba da irin wannan. Akwai abubuwa da yawa da sai mun kiyaye. Allah muke roƙo ya gyara zukatanmu, kuma abin da ake tunkara Allah.
To, duniya ce dai ga ta nan ta ishi kowa riga da wando. Duk mutumin da zai tallata wani ɗan takara, ya tabbatar, kamar da muka faɗi a baya muka kuma maimaitawa, yana da yaƙinin cewa nagartar wani ɗan takarar ce ta sa yake nuna mutane shi. Sannan maganar shugabanci da malam ya cewa babu shugabanci guda ɗaya wanda za a tafi a ƙarƙashinsa, wannan magana ce a bar duba, domin matsalar da muke cikin yanzu, ko talaucin da aka jefa 'yan ƙasa ne ya sa mutane saka idon su ya rufe, oho, Allahu alam. Ko da malami yana biyayya ga wata ƙungiya ko ta tafiya, to fa da zarar an same shi a sirrance an masa na goro, to ƙarshe sai ga ya fito yana ɓaɓatu, yana mai tallata wannan ɗan siyasa da ya masa wannan tagomashi. Ta iwa a jiya ya zagar kuma ya dawo yanzu yana yabansa. Wannan shine matsalar da muke ciki. Ba mu da harshe guda ɗaya wanda gaba ɗaya za mu tafi a ƙarƙashin tutar wannan harshe ɗin. To, wani zai iya cewa ai maganar su zaɓe dama ba magana ce ta aiwa wani biyayya ba, magana ce ta nagartar wanda ya dace a zaɓa ba tare da an yi duba da wasu mutane da suka nuna shi ba. Na'am, haka ne. To amma inda za a samu wani tsari, tsarin da zai tattaro malaman addini manya-manya waɗanda za su duba abin nan ta fuskar addini, su duba abin nan ta fuskar rayuwa, su duba cancantar wanda zai tseratar da al'umma daga halin da ake ciki, ina gani da ya fi kyau. To amma kuma abin da yake hana talaka biyayya, musamman waɗanda ba su shafi malamai ba, wala ba ɗaliban ilimi ba ne ba da sauransu, har ma da wanda ɗaliban ne da wanda ma suna da ilimi ɗin ba za su biyayya ga wasu ba. Idan muka duba abin da ya faru a baya, shekaru 8 aka shekara hudun farko ta mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, aka yi abin da aka yi, talaka suka koka, komai ya canja. Mutane sun ci mara za su kawo canji, aka ce a gwada a ƙara jarraba a gani, a yi masa uzuri inda zai ƙara samun huɗu da ya gyara Najeriya. Sai hudun da ya samu sai tafi ta baya ta ɓarɓarewa. To magana ta gaskiya, al'umma da ta ji wa jiki a irin wannan, to fa lokaci yayi yanzu kuma da za ta san me ya kamata ta yi, ba zai kamata ta bari a ƙara yaudarar ta ba kuma. To amma sai dai kuma kash, ana amfani da wasu malamai waɗanda muke zargin cewa an ba su kwangila ne, suna so su ƙara jajibo mana jam'iyyar da ta yi mana mulkin shekara 8 tana gasa mana aya a hannu, kuma wanda a cikin wannan tafiya yake da tarihi game da ƙiyayya ga 'yan arewacin Najeriya, al'ummar mu. Wannan magana da muke faɗi, muna ta gaya mutane, ina jiya mana muna jiyawa kanmu tsoron da na sani. Da na sanin da muka yi a zaɓe na farko aka ƙara maimaitawa, shine dai muke so mu ƙara jajibuwa kan yanzu. Allah ya azarta mu da ɗan takarar shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar. An shaida shi wajen nagarta da dattako da kamala, kuma alhamdulillah mutane sun san hakan, domin ko a hanya kana zanta da mutane zaka ji ra'ayoyinsu, zaka ji suna ta ƙarfafa cewa Atiku za su zaɓa, saboda suna da masaniya cewa in suka yi can, abin da ya faru a shekaru 8 ɗin baya shine dai zai maimaita koma sama da haka.